Baba Suda, Sarkin Labari.
Azumin bana fa ya fara haɗa karansa yana yi wa mutane ban kwana sai ga mai yawan rai idan Allah ya kai mu.
Sai wata shekarar idan da tsawon kwana, Ramadan zai wuce ya dai mana ban kwana.
To sai dai duk wahalar goman ƙarshen saboda zafin rana, shauƙi da begen azumin ya sa wasu sun ce ina ma ana daɗawa a ƙara kwana 10.
Inda a ce zai yiwu a ƙara ɗin, ina son a ƙara mana ko da kwana 10 ne ko 20.
To wasu ma dai su tuni ma har sun yi jira daga harkokin azumin sun koma sallah.
Harkar sallah in suna ɗan siyan kayan suturan nan, mu ma muna ɗan warwasa, ba laifi.
To akan batun bikin sallar da bana dambarwa ta ƙare an yi ƙurunƙus a Kano, sarki zai yi hawa a zauna lafiya ƙalau insha Allahu, in ji gwamnatin jihar Kano.
Insha Allah haka a tsare dai a gwamnatance kuma a masarauce da ana wannan shirye-shirye. Saboda haka ana da tsammanin cewa duk za a yi.
Allah sarki, sannan ku kanawa, sai murna ake ana ta murmushi baki har kunne, yanzu an wuce gorin zage-zage abokan wasa, martabar masarautar jihar Kano ta dawo.
To muna farin ciki kuma za mu ɗauki 'ya'yanmu mu kai su kamar yadda iyayenmu suka dinga kai mu muna ganin sarki ana dukkan harkokin na gaban mu.
Lalle fa sallar ta bana a Kano ta daban ce, dan bayan mutane har a aljanu ma an jiyo sun fara nasu shirye-shiryen.
Suna yin idi kamar yadda muke yi, kuma su ma suna da nasu, da limamin da komai da masu wa'azinsu duk suna da su.
To za dai mu ji ko me nasu dalilin. Amma dai su kuma ‘ya'yan ƙungiyar ma'aikatan talabijin da rediyo a nan Kano Rattawu, naira miliyan 1.5 aka ba su, ko sa samu su ma su ƙara cefanen sallar tasu.
Kuɗin tallafi muka yi masa laƙabi da cefanen sallah, naira miliyan 1.5 muka gabatar da shi.
Tab ijan, lalle su wane da wane za a kwashi kaji, ka san an daɗe ba a haɗu ba bare ga sallah ta zo. Idan mun je cikin shirin, zami su kuwa da zamiya akan batutuwan gaba ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin. Kuma Litinin ta ƙarshe ga mai yawan rai cikin watan azumin Ramadana, fatan dai Allah Ubangiji ya sa muna dacewa, amin. Kuma gabanin mu nitsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar ma'aikatan rediyo da talabijin da raya al'adun gargajiya Rattawu a nan Kano, ƙarƙashin jagorancin Comrade Mamuda Babangida Biya musu, ta raba tallafin naira miliyan 1.5 ga iyalan mamatan 'ya'yan ƙungiyar da ma masu ƙaramin ƙarfi da ke a raye, domin rage musu raɗaɗi da samar musu da walwala a cikin Ramadana da bikin sallah ƙarama da ake tunkara. Jami'an bijilanti sun kama wasu mutane biyu da suka zambaci wani matashi da sunan za su bashi taimakon yin arziki, inda suka sace babur ɗinsa da kuɗi naira 137,000. A nan kuma attajirin ɗan kasuwa a Afirka Aliko Dangote ya ƙulla yarjejeniyar samar da iskar gas ta dala biliyan 4.2 na tsawon shekaru 25 da kamfanin makamashi na China GCL Group domin tallafawa aikin gina katafariyar masana'antar taki da kamfaninsa zai yi a Ethiopia. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano ta kama ƙwayoyin pregabalin guda 75,000 da kwalaben codeine guda 556 tare da wasu ƙwayoyin tabar wiwi a unguwar Bada da ke Kano.
Shugaba Tinubu ya rantsar da Taiwo Oyedele a matsayin ƙaramin ministan kuɗi jim kaɗan bayan Majalisar Dattawan ƙasa ta tantance shi a matsayin minista a gwamnatin tarayya. Maryam Shehu Dalhatu daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda ramuwar baccin sallar tahajjudi yake sawa wasu suna rasa sallar asuba a lokacinta.
Cikin sakonnin ra'ayin da kuka turo mana, za mu fara da saƙon Zakariya Murtala Darmanawa da ya ce, wallahi ganganci ne sosai ka yi tahajji ka makara a sallar asuba. Faruk Bashir F manya cewa kai ai kuwa dai akwai asara ka samu nafila ka bar farilla. Haka Mansur Sani unguwar Taiki ya ce tabbas ita tahajjudi dama ce, idan mutum ya samu ba wajibi ba ce. Shu'aibu Awake Tamburawa ka ce su da sarkin labari kenan, Allah ya raba mu da asara da ba ta da riba. Awwal Balaji Liga naka ra'ayin da kace magana ta gaskiya Baba Suda, bai kamata a ce saboda sallar nafila a rasa sallar farilla ba. Maryam Ɗanliti ga naki ra'ayin ke ma kika ce yana da kyau dai mutane su san muhimmancin farilla sannan kuma su san muhimmancin sallar asuba. A ra'ayin Adam Suleiman cewa yayi wannan haka yake, Allah ya raba mu da asara. Kabiru Jafar kace Malam Suda, yadda wasu suka baiwa sallar tahajjudi muhimmanci ba su baiwa sallar asuba ba. Mu karkare da saƙon Tahir Murtala Muhammad da kace gaskiya ne wannan Baba Suda, da muguwar rawa gwara kin tashi, kaga an cin biri an ci dila.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda watan azumin Ramadana yake yi wa mutane bayan Allah masu ibada ban kwana, kullum yake ta ƙara har haɗo kayansa, waɗanda ma suke can saƙo yake ta zaƙulo su, don goman ƙarshen ma yanzu kwanaki 2 ko 3 ne kacal suka rage game yawan rai. Tun da dai ai wasu an somo da su amma kuma Allah bai ƙaddara za su ga yau ɗin ba, duk suna kushewa sun yi wa fati. Wasu kuma ga su a yau ɗin, amma ƙarshen ce mai wuyar gani a gurinsu, to wannan dai wa'azi ne ga wanda ke a rayan, sai duk mu ƙara yi wa kanmu kwaskwarima mu saita ayyukanmu daidai da faɗin Ubangiji, mu duba mu gani tun ana sauran kwanaki kaza, yanzu ga har ya zo zai ma wuce ga mai yawan rai.
Ramadan zai wuce yanayi, Ramadan zai wuce yanayi, Ramadan zai wuce yanayi, yau Ramadana ne yake mana ban
Azumi na mana ban kwana. Azumi na mana ban kwana.
‘Yan uwa duk mu zo mu yafewa juna, Ramadana ne yake mana ban kwana.
Sai wata shekarar idan da tsawon kwana, Ramadan zai wuce yanayi mana ban kwana.
Allah sarki Ramadana, ana begen ka za ka zo haka ma ana begen ka za ka koma, domin dai duk wahalar goman ƙarshen saboda zafin rana, shauƙi da begen azumin ya sa wasu sun ce ina ma ana daɗawa a ƙara 10 koma 20.
Inda a ce zai yiwu a ƙara ɗin, ina son a ƙara mana ko da kwana 10 ne ko 20.
Za ka iya?
Zan iya insha Allah.
Mutane ba su ji haushinka ba?
A to ai abin da na fahimta hatta waɗanda muke zaune tare da su gaskiya su ma na ga suna jin daɗin ibadojin da muke kasancewa tare da su a yayin da muka zo tahajjud ko sauran wasu majalisu na neman ilimi da su gaskiya.
Yanzu fa azumin rana kuma aka shiga kuma ka so a ƙara?
To haka ne, wasu kan ba za su iya ba, amma dai mu gaskiya a yanayin wanda muke tare da su da ni kaina gangar jikina za ta iya ɗauka. Ya yi daɗi wallahi duk da ranar.
Wato ita ibada daɗi gare ta. Wannan azumi da kake gani wallahi ba na son fitarsa. Ni yanzu shauƙin son sama yake tare da ni. Tafiyar tasa wallahi ba jin daɗi nake a ce ya tafi gaba ɗaya. Wallahi azumin nan ina ƙaunarsa sosai fiye da yadda baka tsammani. Yanzu ne lokacin ma da na ji ina son ma azumin ma kar ya ƙare wallahi.
To, ko a ayarin matasa su ma wasu sun ce su fa har yanzu hankalinsu na kan Ramadanan bai koma sallar ba tukunna.
Eh, mu muna kan harka azumi mana har yanzu, saboda ita tafi dacewa da ni a wannan lokacin mana. Ita sallah ko aya ta zo mana yin ta zami.
Kamar yaya ko aya ta zo?
Ko da kuɗi ko ba kuɗi, ai za a yi sallah ciyama. Shi kuma wannan lokaci ne da shi fa ba dole a tsaya mai da hankali a kan shi ba. In ya tafi ƙarshe ya tafi kenan, ka gani.
Har yanzu ina kan azumi ne saboda ibada ce wadda ke wannan kwanaki in Allah ya karɓa mana wannan ibada tamu, a cikinsa ne muke sa ran dukkan wata bukatunmu na alkhairi su biya da na al'ummar musulmi.
Tunanina da hankalina ya karkata akan ibada, sannan kuma ina yin addu'a Ubangiji Allah ya hore kowa abin da zai mallaki iyali da gurin da zai zauna.
To a ɓangaren mata ma dai da jakadiya Zainab Abdulkadir Sha'aibu ta magana da su, wasunsu sun ce ko su ma da ake kallon su sarakan shirye-shiryen sallar kwalliya da kitso da ƙunshi da ɗinkuna. Su ɗin ma har yanzu alhini da begen yanayin Ramadanan yana cikin jikinsu bai sake su ba.
To mu dai gaskiya har yau hankalin mu akan sallah da saura, saboda idan hankali na ya koma kan sallah gaba ɗaya to na yi ƙunshi, na yi gyaran gashi, sannan kuma ina ganin ga kayana ina kallon su ko a yanzu zan iya ɗaukar abin sa. Don haka dai har yanzu dai muna kan azumin tukunna.
Gaskiya ni dai ba wani ɗaukin sallah nake yi ba, saboda tsakanina da Allah bana so azumi ya tafi. Watan azumi watan ibada ne, watan lada ne. Ina mugun son watan azumi, bana ƙaunar wucewarsa wallahi.
To wani mai siyar da kayan hada-hadar harkokin sallar da ya ce, shi yana ganin ya kamata dai mutane su tsinduma harkar sallar gaba gaɗi ko su ma sa samu su warwasa.
Gaskiya su dawo harkar sallah, saboda mai in suna ɗan siyan kayan suturan nan mu ma muna ɗan warwasa ba laifi. Kaga mu shine za mu fatan cewa mutane su dawo su ci gaba da yin shi wallahi.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Adam Salisu Ahmad Daneji ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu soma da saƙon Aisha Dauda inda take cewa Baba Suda a gaskiya hankali ya koma ga sallah amma ba duka hankalin ba. Ammar Dangoro shi ko cewa yayi Baba Suda ban fara shirye-shiryen sallah tukunna ba, fatan mu dai Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Baba Suda hankalin mu har yanzu yana kan ibada dan ba lalle ba ne mu ga wani, fatan mu dai Allah ya karɓi ibadunmu. Sakon Sa'adatu Zakire Sanusi. Baba Suda yanzu gaskiya hankalin mu ya koma kan kitso da lalle. Sakon Yohanas Adam. Abubakar Ladan Fage shi ko farawa yayi da cewa ai yanzu an gama da azumi, kowa ya koma ya za a yi bikin sallah. Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Shamsu Sheka shi ko cewa yi Baba Suda gaskiya hankalin mutane ya koma ga shirye-shiryen sallah. Assalamu alaikum Baba Suda, hankali ya koma kan duka biyu, kayan sallah da neman dacewa. Sako daga Husaini Alifas ɗin Kusa. Umar Skora Kura cewa yayi Suda ai yanzu mafi yawancin mutane ta sallah suke yi, fatan mu dai Allah ya sa muna daga cikin yantattun bayan sa, to amin summa amin. Za mu karkare da saƙon Garzali Yakubu Behun inda yake cewa Assalamu alaikum Baba Suda. Shi da ma lamarin duniya haka yake, wasu suna murna wasu kuma suna kukan rabuwa da wannan wata mai alfarma. Fatan mu dai shine Allah ya nuna mana wannan rana ta Idi lafiya.
To madalla an gaida Adamu, kuma a yayin da ake batun bankwana da watan Ramadana da kuma shirye-shiryen bikin sallah ƙarama a duniyar mutane, sai muka so jin ko su ma abokan zaman aljanu ya abin yake su ma a tasu duniyar, tun da dai ai su ma duk bayan Allah ne mukallafai, mun yi tarayya da su wajen ibadar Allah. To, amma sai dai abin takaicin shi ne mun kasa ganin su, bare mu tambaye su, shi ya sa muka je wajen masaninsu, Malam Abdullahi Idris ɗan Fodiyo, Wanda ya ce ai da mun tsananta bincike suna nan a dab da mu cikin sutudiyo.
Yanzu ma da aljanu a nan inda kake zaune kake gabatar da shirye-shiryenka, babu inda babu su.
Yanzu ma da aljanun a gurin?
Yanzu ma da aljanu a nan inda kake zaune. Ai duk wani motsi dan adam yake yi, ai duk akwai aljanu a zaune a gurin.
Suna yin idi su ma?
Suna yin idi kamar yadda muke yi, da limamin ai suna da malamansu da komai da masu wa'azinsu duk suna da su. Sannan sukan halarci inda malamai suke yin wa'azi na bani Adama, sukan halarci masallatai na bani Adama, sukan halarci makarantu na bani Adama, kuma su ma suna da nasu.
Ya batun hada-hadar mata a kasuwanni yanzu da zaka tarar da ita a ciki ana ta batun siyan takalma, huluna, 'yan kunnaye, awarware, a baya da gidan kitso da ƙunshi, su ma suna irin wannan abin a yanzu haka?
A to ai su ɗabi'ar su da tamu ba ɗaya bace. Su arwahun ne, ba su da gangar jiki da za a ce a sai mata takalmi ko a sai masa wani abu, amma rayuwarsu daban tamu daban. Saboda haka ba za ka same su a kasuwanni, sai dai su je don su fitini wanda ya je kasuwar. Amma dai na sani su ma sukan yi kwalliya, sukan yi farin ciki a bisa wannan munasaba na Idul Fitri a matsayinsu na musulmai, kamar yadda mu ma muke musulmai muke bayyana farin ciki, su ma suna yi. Amma maganar mu'amala na takalma, riga, wando, wannan mu'amala wanda su ba ɗaya bace.
To fatan mu dai dukkanin bayin Allah na gargari a duniyar mutanen da mata aljanin gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya karɓi ibadun namu, ɓata garin ciki kuma a mutanen da aljanun Ubangiji ya shirya mana su. Tun da dai aiko ina akwai na kirkin kuma akwai akasin hakan, sai mu ƙara yin riƙo da addu'o'in azkar domin kariyar Ubangiji daga dukkaninsu. To nan kuma a yayin da ake batun shirye-shiryen bikin sallah ƙarama, sai ga shi to a kan batun bikin sallar de, bana dambarwa ta ƙare an yi ƙurunƙus a Kano. Sarki ya hawa in ji gwamnatin jihar Kano. Ga dai zantawar mai bai wa gwamnan na Kano shawara akan harkokin masarautu, Farfesa Tijjani Muhammad Naniya, a zantawar su shi da jakadan Suda Nasir Salisu Zango.
Kuma in Allah ya da muna fatan za a yi hawan sallah gaba ɗaya duk abin da ake yi za a yi.
Na'am. Ma'ana mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu zai gabatar da hawan sallah kamar yadda aka saba bisa al'ada?
Insha Allah haka a tsare dai a gwamnatance kuma a masarauce da ana wannan shirye-shirye. Saboda haka ana da tsammanin cewa duk za a yi ba wani. Ai ko wancan ma ana tsarawa za a yi ne sai kuma daga baya wata magana ta fito daban. Amma da har zuwa yanzu ba wani abu da muka ji wanda zai hana wani.
Wasu na cewa saboda yanzu dama rigimar kamar daga 'yan APC ne suke hura wuta, yanzu kuma an haɗe guri guda, kamar ba za a samu waccan matsala ba. Kana ganin hakan yana kan hanya?
Eh, to ai insha Allahu wannan wani abu ne na siyasa da ya shigo ciki. Amma daman ai bai kamata ma a ce an hana yin wannan abu ba, domin magana ce dai wacce take kotu. Ita kuma kotu ba cewa ta yi ba ta yarda da naɗa sarki ba. Waɗansu ne suke kalubalanta, saboda haka wannan bai shafi sarki da yake ci yake yin abubuwansa. Amma wancan saboda siyasa, saboda ta kamar yadda ka faɗa bambancin da aka samu, to kila shi ne sai aka riƙa iza wuta. Amma ba ma jin Allah da wannan lokacin za a samu wata matsala.
Allah sarki, sannan ku kanawa, sai murna ake ta yi ana farin ciki baki har kunne, wai yanzu an wuce gorin zage-zage abokan wasa, martabar masarautar jihar Kano ta dawo.
Alhamdulillahi, ko don ba komai saboda yaranmu da suka taso tsawon lokacin da ake dan wannan yan rigingimun, kasan suna yan shekara 4 ko 3, yanzu sun zama yan shekara 7 zuwa 8, to muna farin ciki. Kuma za mu ɗauki 'ya'yanmu mu kai su kamar yadda iyayenmu suka dinga kai mu muna ganin sirki ana dukkan harkokin na gaban mu, ma insha Allah haka za mu ɗauki 'ya'yanmu da ba su taɓa zuwa ba.
Eh, wannan shekara in ba a yi ba gaba ɗaya sallar ba za ta yi daɗi ba.
Yanzu ya za ka ce da Zazzagawa?
Eh, za su zo, amma muna so tsaya tun daga kwan dan gora dan mu ɗauki musu jagora. Eh, za su bata a cikin gari a dinga cewa na Zazzagawa nan, mu dinga cewa ba mu gansu ba. Za a kwan dan gora mu zo mu ɗauke su.
A gaskiya buƙata muna da buƙata sosai gaskiya. Magana hawa ai mu abin da za mu so kenan. Gaskiya muna farin ciki sosai. A Zazzagawa za mu zo mu ɗauke su a kwanar ɗan gora. Insha Allah za mu zo har kwanar ɗan gora mu ɗauke su saboda kar su ɓata.
To su malan na turin kuma su kaurin cinya zage-zage yau dai abun faɗa ya ƙare ga kanawa, sai a sakar wa kanawar mara su wataya, yanzu ‘yanci ya samu, kuma ko za ku zo ku yi kallon hawan ba za su yi gori ba, kun san kayan kamfani daban da na shago, ko kun manta ne a ɗan tuna muku.
Allah ya kai mu, inda su kuma ‘ya'yan ƙungiyar ma'aikatan talabijin da rediyo a nan Kano Rattawu, ₦1.5 miliyan aka rarraba musu, ko sa samu su ma su ƙara cefanen sallar tasu. Haka iyalan mamatan cikinsu da marayayyu masu buƙata aka yi ta kiran sunaye, kwamishinan yaɗa labarai Kwamarat Ibrahim Abdullahi Waiya yana raba musu ta hannun shugaban ƙungiyar Kwamarat Babangida Mamuda biya musu, wanda ya ce kuɗaɗen a da hotel ake zuwa da su a yi taron sada zumunci na ƙungiyar, a sha AC a ci kaji da su a tashi.
Mu kullum abin da muka zaɓa, welfare ɗin ma'aikatan mu ita ce gaba, ita ce first fiye da komai, fiye da wannan cin kaji da zai zo zauna a AC. Duk wannan a zauna a AC a yi rubuta kwabo da sisi a aika gwamnati, duk mun san yadda ake yi. Amma mu dai a wannan tsarin namu, abin da muka zo da shi gaskiya, ya ma'aikatan mu za su ji daɗi, ya su amfana, ya za a inganta musu aiki. Abin da muka bare na wannan kaddamar da kuɗin tallafi na muka yi masa lakabi da cefanen sallah, naira miliyan 1.5 muka gabatar da shi ga iyalan mamata da suka mutu a wajen aiki, kuma mambobin mu ƙananan ma'aikata da matsakaitan ma'aikata da ma shugabanni da suka gabata suka riƙe wannan ƙungiya har ta kai matsayin da ta kai.
Tabɗijan, lalle su wane da wane za a kwashi kaji, ka san an daɗe ba a haɗu ba, bare ga sallah ta zo, don su dama ya yi ƙoƙarin ya zanta da wasu, amma ba su gani ba, ashe wai duk wanda ya dafa sai ya sha kwana, hari sai ‘yan kaji, ko da dai an ce wata uwar marayu ita an ganta wai kasuwa ta yi, za ta je ta saiwa marayun takalma da mayafai da warwaraye da sarƙa da jaka, idan sun yi ragowa kuma sai a ci kajin, inda shi kuma kwamishinan yaɗa labaran ya ce tun da dai ayyukan ƙungiyar suna da kyau sai dai ba a jin motsinta ko'ina, to ya ƙirƙiro shiri mai suna Muryar Rattawu a wasu daga cikin gidajen rediyo guda biyu za a fara yi kowane lokaci daga yanzu, a rinƙa gayyato baƙi kuma shine baƙon farko ma a shirin.
Kuma ni ma ina cikin wannan Allah da za a buɗe da ni, ranar da za a buɗe zan halarta a matsayin ni ma wani kila bako da za a gayyata, wanda za mu buɗe zai zama murya ce ta Rattawu, mutane su fahimci mecece ƙungiyar Rattawu, me suke yi, me hurumunsu, kuma me suke da shi na kuduri na da za su ba da gudunmawa a jihar Kano wajen inganta sadarwa, musamman ta yada labarai a kafofin da muke da su a jihar Kano.
Wannan program da kira abun farin ciki ne matuƙa da gaske, domin da yawa ba su san ma menene Rata'un ba. Abin da aka sani, ma'aikacin jarida wanda zai ɗauko rahoto ya kawo shi kaɗai aka fi sani kamar ɗan jarida ko mai karanta labarai. A'a, akwai wani rukuni wanda dukkanin mambobinmu ne wanda muke so mu sanar da al'umma su san cewa akwai gudunmuwar da muke bayarwa mu ma a namu bigiran domin jama'a su amfana.
To Allah dai ya sa layar ta ci gaba da kyan rufi yanda ta saba yi. Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.